Mr. and Mrs. Maidoki. Kashi na 15. Bai zo wa Bi da mamaki ba, da Maman James ta tsefe wa Bi halayen baban Abba kaf ɗinsa. Ashe ana masa kallon mutum, ashe dodo ne. Ita ba ma maganan neman matan shi ne ya tsaya mata a rai ba, tun daga ta nan tana fama da irin matsalar. Amma kuma batun duka, wani irin zalunci ne zai sa namiji ya daki matarsa? In ba aure ba ma, yanzu da irin jikin maman Abba ba sai ta yi wa baban Abba dukan kawo wuƙa ba? Idan ta zauna a ruwan cikinsa ta dinga kiɓarsa, ai sai dai wani ba shi ba. Wani irin rashin sanin ‘yancin kai ya sa maman Abba ci gaba da zama da azzalumi kamar baban Abba? Ko maman James da nata mijin doke-doke suke. Faɗan nasu yau idan ta ci nasara, gobe shi zai ci nasara. Amma maman Abba zalunci ne tsantsa. Sai ta ji ta sake tsanar maza ma. Allah na gani ba za ta iya zama da mai duka ba. Da a ce Adam ne ya ɗaga hannu ya dake ta, da shi kenan har abada sun rabu. Duka kam ta sani ko Abbi ba zai amince da haka ba. Don akwai wata cousin ɗinta a Maiduguri, auren zumunci aka yi, amma mijin abu kaɗan sai duka. Bata faɗa wa kowa ba, ranar da ta gaji ta kira babanta shine ya kira Abbi aka yi meeting. Ƙarshe suka tirsasa mijin ya sake ta, saboda da ta zo aka ga jikinta har da shatin dukan belt, suka ce ba maganar sulhu, ba za su yarda da zalunci ba. Yanzu ma har ta auri wani suna zaune lafiya. Duka abu ne da so ɗaya idan an yi shi a taka birki. Don rashin magana, rashin dakatarwa shi yake ba wa namiji ƙwarin gwiwar ya ci gaba da abin da yake yi. Ɗakin Siddiƙa Bilkisu ta je, don ita ke da maturity da ilimin da za su iya magana na hankali akan wannan case ɗin. Mijinta baya gida, don haka ta buɗe mata ta shiga falon su. Kamar kullum sai ƙanshin turaren wuta yake mai daɗi. Gaisawa suka yi, ta sake mata ya jiki. Siddiƙa da abin ke ranta ta ce, "Hajiya Bilkisu kenan, ke da kike kishi da ni saboda mijinki ya kai ni asibiti?" Bi ta ce, "Ba haka ba ne, haba Bilkisu, ni fa mace ce, kuma na san matsalar da ta kawo ku gidan nan. Amma idan za ki yi wa kanki adalci, kin san mijinki ba mutumin banza ba ne, ni kuma ko kusa kar ki min ganin datti. Ina da ilimi, ina da kamun kai, ina da mijin da zan ce ya fi dubun maza. I'm sorry," Bi ta faɗa a kunyace. "No, maganar gaskiya zan faɗa miki. Dama na bar ki ne har sai ranar da kika zo wajena sai na faɗa miki abin da ke raina. Na san dai ko da ban girme ki da yawa ba, zan baki shekara 3 ko 4. Shekara 4 kuwa ya kai na ɗauke ki matsayin ƙanwa. Na jima ina bibiyar page ɗinki, in fact har kayan Abbi na siya mana ni da Ife. Idan kina so ma sai na fito miki da kayan. No, I believe you. Ban san details ɗin abin da ya faru ba, amma kuma na san abu biyu. Na farko, mijinki yana son ki kuma yana da ƙoƙari sosai. Na biyu kuma ƙawarkin nan ba ƙawa ba ce. Ko interview da aka yi da ita ya nuna min cewa ƙawancenku da ita akwai munafurci. Interview? Baki gani ba?" Bi ta girgiza kai. "Na rantse wa Abbi ba zan duba Instagram account ɗina ba sai na dawo. Wanda Adam ya buɗe ne kawai na Amarya Collections." Siddiƙa ta taɓe baki. Kenan tana wannan duniyar bata san yaƙin da ake a social media a kanta ba. Labiba ta yi interview? Me ta ce? I think it's best idan baki gani ba. Please tell me. Babu ruwana. Kamar magana ya kawo ki ko? Bi ta yi shiru, maganar Labiba ya birkita mata tunani. Ki kwantar da hankalinki fa, in dai zaman sulhu kuka zo garin nan, to gara ki fita a maganar Labiba don ba ƙawar ƙwarai ba ce. Bi ta yi murmushin takaici. Sau da dama ta yi ƙoƙarin buɗe Instagram account ɗinta, amma tsoron abin da za ta gani da kuma alƙawarin da ta yi wa Abbi yake hana ta. Dama maganar maman Abba ya kawo ni. Na kama ta tana kuka a ta wajen rijiya. And Mama James ta ce min wai mijinta na dukanta. This is domestic violence. Na sani. Kin sani kuma kika yi shiru? Siddiƙa ta ce, na mata magana akan ta gaya wa iyayenta, ta ce min ita marainiya ce, a hannun iyayensa ta tashi, kuma ba za ta iya faɗa musu ba, wai ba za a yarda ba. Shikenan haka zai ci gaba da dukanta ana ganinsa a waje ana masa kallon mutumin kirki? Siddiƙa ta ce, to Ife ma ya masa magana, amma ya ce masa ya fita a harkan iyalinsa. Ai ya san me yake, iskanci ne kawai. No, this is wrong. Idan muka yi shiru wata rana ya mata duka ya kashe ta, me mutane za su faɗa? To Bilkisu, me kike so mu yi? Menene amfanin haƙƙin maƙotaka da amarya ke yawan faɗa? This man yana jan sallah a masallaci kuma lecturer ne a makarantar da kike koyarwa. Why not ku reporting ɗinsa? To Bilkisu, za mu yi reporting ɗinsa ba evidence ne? Bilkisu ta yi shiru. Dole fa a san abin yi. Lokacin da Bi ta koma ɗaki sai ta ɗauko wayarta har ta downloading Instagram tana so ta login account ɗinta sai ta fasa.
Akwai abubuwa da yawa da suke damunta yanzu. Labiba is the least of her problems. Kayan abincinsu ya kusa ƙarewa. Ba su da isassun kuɗi a ƙasa. Ga babbar sallah ta kusa. Ga matsalar maman Abba. Za ta yi maganin Labiba amma sai ta koma Abuja. Daga ƙauye ba abin da za ta iya yi mata. Da dare da Adam ya dawo, still bai ci abinci ba. Ya zauna a ƙasa ya jingina bayansa da katifa ya kunna TV. Ta shiga kicin ta ɗebo jollof rice ɗin da ta yi da dry fish don kifin da suke siya yana so ya fi ƙarfinsu. Ita kuma ba ta son ƙarnin kifin shawa, kifin sukumbiya take ci. Ta ajiye abincin a gabansa lokacin yana ƙoƙarin canja tasha. Bari in karɓo zoɓo a wajen maman Amal. Ta fita ta je ta karɓo. Da ta dawo ta ajiye masa, ta kawo kofi ta tsiyaya. Adam, ga abinci, na ƙoshi. Ya amsa ko kallonta bai yi ba. Adam Salihu mai doki, ba kyau almubazzaranci. Da kaina na yi girkin nan yau. Jin kalamanta sai ya juyo. Bilkisu ke magana da nutsuwa haka? Please ka ci. Zan ci idan zaki bani a baki. No, to shikenan ba zan ci ba. Don Allah na ce ai. To ki bani loma ɗaya sai na ci sauran. Sweetness, na san ka da wayo fa. Sweetness? Ya kira yana tsare ta da idanu. Da gaske bata san ta faɗa ba. Gashi to, ta ɗebo ta kai bakinsa. Maimakon ya ci sai ya tsaya kallonta. Ta ɗan rame, ta yi duhu. Har yanzu rashes ɗinta ba su tafi ba. Duk da haka, har yanzu ita ɗin kyakkyawa ce. Duk da babu kwalliya, duk da babu skincare, yana son ta a hakan ɗinta. Zan fasa fa, ta dawo da shi daga tunanin da yake. Ya buɗe baki ta kai kamar za ta sa masa sai ta sa a bakinta. Ai baki isa ba, ka tsaya zan baka. Allah zan baka, ka tsaya in ɗiba ma. Riƙe hannun yayi ya ce, na bakin nake so. Adam mai doki, don't be naughty. A biya ni abinci na. To ka sake ni na ɗebo maka, ga wanda nake so. Haɗiyar yawu ta yi ganin yana kallon bakinta kafin ta ankara ya haɗe bakinsu. Yaushe rabon? Yaushe rabon bakinsu ya haɗu? Yaushe rabon ta ji harshensa cikin nata? Yaushe rabon ta ji taste ɗin bakinsa? Idan za a irga da kyau, a yanzu kam zai iya haura shekara ɗaya. Mantawa suka yi da komai, suna kissing ko numfashi ba su tsaya nema ba. Adam ji yake idan ya cire bakinsa shikenan wannan moment ɗin zai ƙare. Ya mirgina da ita har kanta na bugun gini. Lokacin da ya kai bakinsa wuyanta ya fara kissing har jikinsa na rawa, sai tunanin mata nawa ya yi wa hakan ya sauka mata, wanda ya mamaye ɗan farin ciki da kewar mijinta da take ji yanzu. Stop! Ta faɗa muryanta a shaƙe saboda kukan da ke taho mata. Adam, stop! Ta sake faɗa. Ya ɗago kansa, idanunsa sun yi jawur, jikinsa na ɓari saboda a matse yake. Ba abin da yake buri sama da samun nutsuwa da ita. I'm sorry. Ta furta hawaye na gangarowa gefen idanunta. Bai ce komai ba, ya miƙe daga jikinta ya koma gefe, ya zauna, ya dafe kansa yana mai da numfashi. Sai bayan Bilkisu ta yi bacci, sannan Adam ya iya cin abinci. Yana ci ne don kawai kar a yi asaransa, amma gaba ɗaya jikinsa ya yi laushi. Jin jikinsa yake kamar wani marar lafiya. The last time da ya shiga irin wannan yanayin shine na ƙarshe da ya yi wa kansa alƙawarin ba zai sake neman mata ba. Kamar Bilkisu, ita ma yarinyar sai da suka kai lokacin da ya riga ya gama tsumuwa ta ce masa, don Allah kar ka yi, wallahi ban taɓa yi ba, wallahi saboda matsalar kuɗi ya sa na zo. Bash ne yake nemo masa mata, kuma duk matan da ke zuwa manyan mata ne da suke zuwa don kansu. Wannan tun daga ido sai ya ga kamar bata gama wayewa ba. Dan lokacin da ta zo ta same shi ba abin da ta yi har sai da shi ya fara taɓa ta, maimakon sauran da suke nuna bajintarsu daga zuwansu. Ni student ce, ta fara bashi labari bayan ya fasa abin da ya niyya. Ina level 2. Ni nake sponsoring ɗin kaina, babanmu ya rasu, mamanmu ke kula da mu, babu cikin 'yan uwa da ke taimaka mana. Ina sai da kaya a hostel amma business sai a hankali. School fees ɗina da na tara da shi na biya aka yi wa ƙanina aiki kwanan baya. A Keffi nake karatu, Nasarawa State University. Na wayi Bash ne saboda matarsa 'yar anguwarmu ce a garin Lafiya, kuma ita ma tana masters ɗinta a makarantarmu. Aron kuɗi na ce ya bani, amma ya ce zai bani idan zan yi masa aiki. Shi ya neme ni, na ce ba zan iya ba, ina ganin girman matarsa. A da har na haƙura, amma ba yadda za a yi na samu kuɗin kuma an kusa rufe registration. Duk wanda na tunkara ko babu ne ko kuma su min ta irin tayin Bash. Shi yasa na amince da ya ce zai haɗa ni da abokinsa. Ka yi haƙuri ka taimaka min don Allah, ba sai saboda jikina ba. A lokacin ne ya fahimci abin da yake aikatawa zai iya zama masa tsinuwa a gaba. Bash na da halin da zai bata kuɗin da ta tambaya kyauta ma ba aro ba.
Amma ya ƙi taimaka mata har sai ya sa ta a mummunan hanya. Allah ya yi Ummul Khairi ce sababin shiriyansa. Dan da kansa ya kai ta makarantan, ya biya mata school fees, ya ƙara mata jari. Har gidansu ya je ya gaishe da mamanta da ƙaninta. Kuma yanayin da ya same su ya tabbatar masa ba ƙarya take ba. Babun ne, ana zaman rufin asiri ne kawai. Matsayin ƙanwa ya ɗauke ta, shi yasa tun da ya mata alkhairin nan sai ya ja baya da ita. Lokaci zuwa lokaci tana kiransa su gaisa ko shi ya kira ta. Alƙawari ɗaya mata, in dai ta ƙare makaranta zai nema mata aiki. Mata nawa ne daga neman taimako suka lalace? Ya za su yi idan ba a taimaka musu ba? Ya za su yi idan ba a bari sun yi karatu ba? Ya za su yi idan aka ce kada su yi kasuwanci? Ya za su yi su samu kuɗi idan duniya ba ta ƙarfafa musu gwiwar neman kuɗin ba? Ba zai zamo silar lalacewar wata ba bayan Allah ya buɗa masa yana da halin yin taimakon. Da safe, Bi ta waske kamar babu abin da ya faru jiya. Shi ma ɗin sai ya bar abin da ya faru a ransa. Abu ɗaya ya sani, yana buƙatar ta. Adam, rice ya ƙare. Daga kicin take masa magana bayan ta ɗaga buhun ta ji shinkafar da ke ciki ba zai wuce gwangwani biyu ba. Zan siya idan na fita. Da ya fita ya dawo sai gashi da shinkafa mudu 2. Bi ta ce, ba kuɗi ko? An kusa biyan albashi. 12K ba zai mana komai ba, ka sani. Ina so na nemi aiki a Bauchi bayan sallah. Bi ta ce, za ka bar ni a nan kenan? Zan dinga zuwa ina dawowa. No, kin san nan ƙauye ne, ba wani aiki a nan and zan dawo da Amarya Collections, Bi ta katse shi. Amma zan sayar da wayata. iPhone X ne, it still has value. Bilkisu, Bi ta ce, ka tuna lokacin da muka samu matsala a Adbi? Ya gyaɗa kai. Ka ce min idan matsala ta faru, zama ake a yi tunanin mafita, ba a yi ta kuka ba. Isiyaka ya gudu mana da kaya, but bai gudu da Amarya Collections ba. A nan gidan aka fara Amarya Collections. Amarya tana ɗakinta yanzu. Ga collections ɗin nan a nan, ta nuna masa kanta. Wani farin ciki ya mamaye shi ba tare da ya yi tunanin komai ba ya rungume ta. I'm proud of you, Happiness. Sun jima a tsaye suna jin bugun zukatansu. Kamar kar ya sake ta, amma kar a yi irin na jiya, gara ya sake ta ɗin. Yadda ya ga murmushi a gefen kumatunta sai ya ji wani daɗi a ransa. Sallah ta kusa ƙaratowa, we need to get to work. Bayan ya tafi da wayar zai je ya siyar, Bi ta yi amfani da wannan damar ta shiga ɗakin amarya. Lafiya lau kike baccin safe? Amarya ta ce, ciki na ke ciwo. Period? A'a, ko za ki je asibiti? Na sha Flagyl, zai sake ni anjima. Kwana biyun nan haka yake min. Idan bai yi sauƙi ba, anjima ki je asibiti fa. To anti, Bi ta ce, ina so mu yi designs ɗin sallah, amma wannan karan target ɗinmu 'yan mata ne, student. Amarya Collections ya dawo kenan. Bi ta nuna amarya ta ce, ga amarya a nan, ga kuma collections a nan, ta nuna kanta. Amarya ta sa dariya. Sai da suka nutsu kuma ta ce, ni kan kamar ba zan iya ɗinki ba, ba na jin ƙarfin jikina zai bar ni. Bilkisu ta kalle ta ta ce, amarya, ba za ki je asibiti ba kuwa? La, kar ki damu, idan na ɗan huta zan taya ki. No, ba maganan ɗinki ba, ina maganar lafiyarki. Haba, ba komai, ciwon ciki ne kawai, dama yana min. Bilkisu ta sake nanata mata ta je asibiti. Da Adam ya kawo kuɗin da ya sayar da wayar, zama suka yi suka fara budget ɗin abin da za su yi da kuɗin. Wannan karan target ɗinsu 'yan mata ne 'yan makaranta, don haka za su tallata a duka manyan makarantun Bauchi. Wannan karan zai zama ba wai kawai za su relying da sayar da shi ta online ba ne. Idan maganar business ake, ko lokacin da suke gida, mancewa suke da 'yan ƙananun faɗansu su haɗa kai su yi solving matsalar. Adam ne ya drafting komai. Materials ne masu sauƙin kuɗi, za a musu simple design na kwalliyar makaranta. Kamar wancan karan tare suka je Bauchi siyayyar kayan aiki. Da suka dawo ta dinga duba materials ɗin tana tunanin wani irin design za ta yi wanda zai zamo sabo. Ta karɓi wayar Adam don shi ne mai waya yanzu. Ta shiga Pinterest ta fara neman ideas. Tana ta dubawa har baccin gajiya ya ɗauke ta. Da Adam ya dawo daga sallar Isha ya gyara mata kwanciya. Bilkisu tana da wani abu da ke matuƙar burge shi. In dai akan abin da ta sa a gaba ne, to sai ta ga ta cimma shi. Tana da habit ɗin never giving up, sai dai ta fi channeling ƙarfin zuwa business sama da aurensu. Da a ce za ta saka irin wannan himmar, ƙila da tuni sun gyara matsalolinsu. Da safe sai ga amarya ta zo da maganar za ta siyar mata da kekenta. Amarya, aro za ki bani ai. Amarya ta ce, idan baki da kuɗi sai ki biya ni idan kin samu.
Kawai ɗinkin ne ya fita min a ka. Ke kuma za ki fi ni cin moriyarsa, maimakon aro ki siya kawai. Bi ta ce, "Amarya, ba zan jima a nan gidan ba." Tana son faɗa mata abin da ya kawo su gidan, amma ta fi so ta mata surprise. Za ta zo gidan da motarta, har yaranta za ta kawo mata su su gaisa. Idan da rabon zan yi ɗinki a gaba, kar ki damu, Allah zai kawo kuɗin siyan wani keken. Da Adam ya dawo ta gaya masa, ba su saka batun siyan keken a budget ɗinsu ba. Sannan kuma babu yadda za a yi su karɓi keken amarya ba su bata komai ba. Adam ya ce janareto kawai za su siyar, sauran cikon daga baya sai su bata. Bi ta girgiza kai, ta je ta buɗe akwatinta. Akwai jewelries ɗinta masu tsada ai. Ta ɗauka Nani Asabe ta haɗa mata da gold jewelries ɗinta, amma babu a ciki. Adam, I think ya kamata a siyar da waɗannan, ta ɗaga mishi purse da sarƙoƙinta. We don't need to, mu sai da gen ɗin kawai. Ka san ina da waɗanda suka fi wannan a Abuja. Da mun gama zaman nan fa sun tashi a aiki. Ya za mu yi mu siyar? Ya tambaye ta. Zan yi wa Siddiƙa magana ko za ta tallata a ofis ɗinsu. Bi ta buɗe duka kayanta, ta cire su purse da handbags da takalma. Takalman ma guda biyu kawai ta taɓa sawa a ciki, sai flats da take sawa a cikin gida, amma sauran sabbi ne. Designer bags ne masu tsada. Da ta gama ware kayan da za a siyar, sai ta hango wani nightie ɗinta sabo a cikin leda. Ta ciro shi. Kayanta ba za su yi wa amarya ba don ita doguwa ce, ta fi amarya tsayi sosai. Za ta bata kayan bacci tunda Hamisun da zai zo sallah. Ita da kanta sai take dariyan tunanin da ya zo mata. Dariyar me ake? Adam ya katse ta. Babu. Rigar ya yi kyau. Ta kalli idonsa ta ce, "Zan ba wa amarya ne. Za ta ji daɗi kuwa." Ba ta yi tunanin za a saye kayanta da wuri ba. Siddiƙa ma ta sayi purse ɗinta guda ɗaya da sarƙa. Da ke kayan masu kyau ne kuma an karya musu farashi, sai ya zama an saye su da wuri. Kuɗi cash Bi ta kai wa amarya tare da rigar da ta bata. Kai Anti Bilkisu, irin wannan rigar, hmm. Bi ta yi dariya ta ce, "Ina so ne a kira ki da darling." Amarya ta sa dariya tana faɗin, "Kai anti."